Muna buƙatar addu'o'i da jan hankalin shugabanni. Muna addu'a su waɗannan shugabanni da Allah ya ba su wannan ragama da wani canje-canje da ake yi, to muna fata Allah ya sa ba canje-canje ne na siyasa ba, domin duk canjin da ya zama dan siyasa aka yi shi ko dan a fifita wani addini akan wani addini, na rantse da Allah sai yaƙi ya cinye mu. Kuma ku lura, wannan gwamnatin daga cikin kuskuren da take yi shine canje-canjenta yana nuna akwai siyasa a ciki, sannan canje-canjenta yana nuna akwai ɓangaranci na addini a ciki. Wallahi, ai wallahi ba ku isa ku hana mu faɗa ba wallahi. In ba haka ba, yanzu canji na baya-bayan nan, Badaru Abubakar ya sauka a matsayinsa na ministan tsaro musulmi. In ma shi ya sauka, ya dace a ɗauko wani mai capacity musulmi a bashi gurin, ko bai dace a yi haka ba? Ya dace a yi haka. Don me yasa ba za a yi mana ba? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ba mu da 'yanci? Tana ka waɗannan canje-canje da gwamnati take, wanda tana nuna siyasantar da ƙasar da kuma ɓangarancin addini a cikin ƙasar, na rantse da Allah ba mu yadda da shi ba, ko ba za mu yadda da shi ba.